Majalisar jiha babu wani dalili da za ta ce za ta bar Abba Kabir Yusuf wai ya tafi hutu. Da ko ina Abba ya tafi, in har kotun koli ta yanke masa hukunci, dole ne sai ya zo ya ansa tambayoyin da gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna zai yi akan kuɗaɗen da aka fitar.
Yau 'yan midiya a jihar Kano sun rasa gaba, sun rasa baya, saboda an saka musu shugabancin da kwata-kwata ma bai san aikinsa ba. Domin wannan kwamishinan yaɗa labaran, muna tabbatarwa da gwamnan jihar Kano, in dai ba cire shi ba, wallahi abubuwan nan ba za su tafi daidai ba saboda rashin tsari.
Duk wani ɗan jam'iyyar NNPP na jihar Kano a ci gaba da addu'a. Allah baya bacci, Allah baya barin zalunci, kuma Allah baya sabon aiki. Allah, mun miƙa lamarin mu a gare ka. Mun fito, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsaya takara, al'ummar jihar Kano sun fito sun zaɓe shi.
Dukkanin wani bindin-bindin ɗan fatalwa ba zai hana aljani ya tashi daga bacci ba. Baba Gandu ya ci gaba da bacci, mu muna nan muna yi ma aiki. Wannan yan gwala waje kun tafi, ka sallami yaranka. Wayannan gungun lauyoyi da suka ce za su je su kare ka, gaya musu dole za a Abuja ba kuɗin mota, ba kuɗin tikin jirgi.
Ta leƙo ta koma lauyoyi sal an bincika kowane baturen zaɓe na kowace lokal gamman, ba a ga wannan ƙuri'a 160,000 da 66,000 ina suka makale.
Idan kuka biyo mu sanna hankali, za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci.